Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Maraba da Ramadan, wanda insha Allah malam zai yi mana bayani akan abubuwan da ya kamaci bawa ya raka shi wannan wata na Ramadan, duba da cewa an ɗauko gangara kamar 10 kusan ta ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Akramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Masu kallon mu da sauraron mu ne mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hakika Ramadanu ya zo gangara. Kuma ba wai aiki ya kare ba kenan a Ramadanu. Baya nuna cewa wai karewar Ramadanu to karewar ayyuka.
Na'am.
A satin da ya gabata mun yi magana akan abwabul khairi fi Ramadan. Irin ayyukan alkhairi da ake so a aikata a Ramadanu. To kuma yanzu an ce da me za a raka Ramadanu? To in an raka shi ya tafi shikenan, sai a dawo. Sai a koma inda ake. Ba haka ake nufi ba. A abin da ake nufi, to a lokacin da ake ban kwana da Ramadanu, me ya kamata kuma bawa, kamar wato wani abu ne zai kare, zai kare, to ya za mu maza maza mu cafke, mu tattaro wasu abubuwa da kada ya tafi su zille mana, ya zama cewa ba mu same su ba. To wannan shine abin nufi da rakiyar Ramadanu. To kamar yadda ɗan uwa muka sani cewa waɗannan kwanuka na ƙarshe Ramadanu, wanda aka fi sani da ashar al-awakir min Ramadan, wato goman ƙarshe daga Ramadanu, kwanuka ne masu tsada, wanda ya inganta cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idza da halal ashar al-awakir, ko da zarar waɗannan goman ƙarshe ya zo, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan daɗa zage dantsi wajen ibada, har akan yi kinaya akan cewa yakan ɗamre, wato janye kwarjallansa, wanda kinaya ce na cewa ikan ƙara ninka irin ƙoƙarin da ya yi a baya. To shi ake, shi ne ma'anar rakiyar. Domin me zai kare, zai kare, to abin da ne a baya, to bara maza kafin ya kare in ninninka irin wannan da'a din da aka yi shi ne abin da ake so kenan.
na abin da za a
To manzo Allah sallama yakan ninninka wannan da'a, sannan yakan farkar da iyalinsa su ma su ta yi tarayya da shi a cikin waɗannan kwanuka, domin kwanuka ne masu tsada. Domin wannan kwanuka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya manzo Allah sallama ya ba da bayanin cewa akwai wani dare mai girma a cikin wannan wata wanda ake kiransa Lailatul Qadr, wanda manzo Allah ya ce ana samun sa ne a cikin wannan 10 na ƙarshen Ramadan, kuma ana samun sa a cikin wutiri. Wanda kuma Ubangiji ya ga mana matsayin wannan ibada a cikin wannan watan da cewa Lailatul Qadr khairun min alf shahr, in ka dace da shi ya fi wata 1000, yan kwa wajen shekarar 82 kenan har da watanni. A rana ɗaya za ka yi ibada da ta yi daidai da ibadar shekara 82 da watanni. To saboda haka ashe kuma wannan lokaci gashi a ɓoye ike, ba ce maka ranar kaza ce, ba ranar kaza. A annabi da ya ce a wutiri dan idan da sauƙaƙe maka. To amma a wanne, a wutirin wanne? Ya ce a cikin tara ta wanzu, a cikin bakwai ta wanzu, a cikin biyar ta wanzu, a cikin uku. Annabi ya faɗi waɗannan mara kenan. To saboda haka ashe abin da ake nema da yan uwa, ka tashi duka riba ce su baki A ko ina yake dai ka ribata, ka samu.
Ƙwarai da gaske. Zaman dacewa.
Saboda haka a goma nan babban abin da ake nema daɗa zage dantse da karanta ainihin bacci da ninkawa wajen ibada da hora ido wajen rashin bacci da kuma daɗe wato yin himma wajen ƙara kusanci da Allah subhanahu wataala da kuma ƙara ayyuka irin na alkhairi waɗanda aka faro su a baya, to ya zama an ninka su.
Ninka su.
To wannan, ɗan uwa, shine babban abin da ake nema. Sannan kuma haka bawa idan da kyautata tsakaninsa da kyautatawa ga iyaye, ya samu kusanci da Allah, ka gani, kuma ya samu kyautatawa ga iyayensa.
Ga iyaye.
In Allah ya sa iyayenka suna nan a raye, to hidimta musu, faranta musu. Riballahi fi ribal walidain. Sannan manzo Allah ya ce yardar Allah tana cikin yardar iyaye.
Iyaye.
Don haka ka ninka, domin Armadanu ne mala'ika Jibrilu ya riƙe tufin manzon Allah gabarin hawa minbari, Yace duk wanda ya riski iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikin su amma bai kyautata musu ba, ya mutu ya shiga wuta, Allah ya ragam an fi Allah ya dirmuza shi can ƙasa ma ya wulaƙanta shi, kaskanta shi. Yace manzo Allah ya ce amin, annabi ya ce amin. An aminta Ramadan. Saboda kashe ya kaga lokaci ne na daɗa ɗa'a ka fita inda ka yi sake, ka yi sake to goma ƙarshen nan kar a rufe ƙofa, kar a rufe ƙofa waccan addu'a ta manzo Allah sallama ta zama ta faɗa a kanka.
Na'am. Ka yi sake to wannan lallai mutum ya mai da hankali ƙwarai da
In kuma sun yi wafati ne, to yawaita musu addu'a. Eh, yawaita addu'a gare su. Domin Allah zala ya cewa Allah yana ɗaga darajar bawa na gari a cikin aljanna. A ɗaga darajarsa sai ya ce ya Ubangiji, ta ina na samu wannan? Ina ganin an kai shi matsayin da shi bai kai iya wannan matsayin ba. Ta ina ne wannan ya zo mun? Sai a ce addu'a da kake wa iyayenka a duniya. Eh, ba kana neman gafara ga iyayenka ba? To wannan shi ma lokaci ne da karkace to ai waɗannan masu iyaye Allah sarki yan gata da ku ake eh, mu namu iyayen su.
Mu da ba mu da su. Ƙwarai da gaske.
A'a, sai ka tai musu addu'a. Sai ka ninka shi ne da'ar da za ka yi musu. Sannan kuma kai ƙoƙarin duk ƴan uwa na dangin mahaifinka, dangin mahaifiyarka, kyautata musu. Shine irin ɗan abin da ake yi zaka ga daga lokacin ya zo ɗan sukari ne, eh, ƴan shinkafa ce, yawa, ƴan sinki ne, eh, ko yanzu babu cash ɗin ko, to amma dai ko me dai ai sai a kai.
Ɗan wa a ƙuƙƙulla a kaiwa ƙannan mahaifa ko yayye. Kama kalla. Sai a ɗan kai ba.
Yawa, in ma tura wani ai sai a tura tunda ana tura ba To duk irin waɗannan a yanzu malam maza maza to maza kar a rufe ƙofa da kai.
Ƙwarai da gaske.
Ya zama cewa ka kyauta wa duk ƴan uwa na mahaifi, ƴan uwa na mahaifi. Sannan kuma ka yi ƙoƙari cewa waɗannan gwamnati ƙarshe masu tsada ne, ka daɗaɗa, ka tsarkake zancenka. Kar a dinka alfasha, kar a dinka maganganu da ba su kamata ba. Wata ne wanda duk abin da zaka faɗa ya zama shi abin da zai yarda da Allah ne. Kwanuka ne masu tsada. Kwanuka ne masu tsada. Sannan kuma kai ƙoƙarin biyan buƙatun mutane. Duk wanda ya zo da buƙatarsa gwargwadon iko a yi masa.
Ai masa.
A yi masa. Sannan a ƙoƙarin ziyartar marasa lafiya. In ka ji an ce akwai wani mara lafiya, sawa'un ɗan uwa ne ko aboki ko maƙoci, to a yi ƙoƙari a je a duba shi. Manzala ya ce duk in ka je ma kana cikin guideline na aljanna. Duk wanda ya je. Sannan kuma wani lokuta ne na sadar da zumunci.
Na'am.
Eh, in da baka je ba, da ba samu lokaci ba, to kada wannan goma ƙarshe ta zo shige ba je ƴan uwa da dangi da ƴan uwan iyaye a je a sadar da ainihin zumuncin su ba.
Yanzu ta wuce baka yi.
Lokuta ne na sadar da zumunci. Sannan kuma lokaci ne na shigar da farin ciki cikin zuciyar ɗan uwa musulmi. Duk ɗan uwanka musulmi ka san wani abu da za ka yi masa wanda zai zama cewa ya yi farin ciki, yardar Allah za ka samu. Eh, yardar Allah dama lokacin yardar Allah ce, bonanzar rahamar Allah yake.
Daman da ake buƙata kuma.
Yawwa, to saboda aka shigar da farin ciki ga ɗan uwanka musulmi ina daga cikin sababin da yake sa a samu wannan. Sannan sauƙaƙe wa wanda yake cikin ƙunci, yana cikin ƙunci, in wani bashi ne yake kansa a biya masa, in kai ne yafe masa ko a rage masa. Duk dai abin da zama dai wani taisiri ne, sauƙaƙewa ce ga wani wanda yake cikin wata damuwa ya zama an masa.
Wani ya samu. Na'am.
To lallai ya zama cewa ba a san wannan lokutan ya zama zai samu shi ma ya samu ya bauta wa Allah, shi ma ya samu ya rubuta yana cikin kuntata, yana cikin wani, sai ka ga ganimar da ake yi ba shi ba a ci da shi ba.
Sosai ma. Sosai ma.
To saboda haka lallai a samu irin wannan. Sannan kuma a tausaya wa waɗanda suke masu rauni. Eh, a dinka ci da su, a dinka jin kansu. Lokaci ne na wannan. Sannan kuma lokaci ne na ƙoƙarin gyara tsakanin mutane. Kar i zama cewa a bar mutane cikin gaba, cikin rigingimu. Domin me shekana wannan ƙiyayyar juna, Allah yakan dubi bayi in zai gafara ma sai ce ban da wani da wani. Eh, ban da wani. To su su yi ƙoƙarin gyara tsakaninsu.
To kai ƙoƙari tunda ka fahimci wannan ba.
Eh, ka gyara da kanka, yawwa, eh, da kanka. Sannan kuma wanda aka san su kuma suna bana ai ƙoƙarin a zo a gyara su, kar a bar su a rufe ƙofar nan.
Ƙwarai.
Eh, kar a bar su da zarar wannan goma gashi Allah ya rufe kuma shikenan. Eh, kuma an rufe ƙofa da su.
An rufe ƙofa.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Sannan kuma a yi ƙoƙarin a daure, a cije, a yi haƙuri. Lokuta ne na haƙuri. Lokaci ne na rangwame, na afuwa, na kau da kai. Lokaci ne na haɗiye fushi. Kar a dinka dandanan ayyuka, ga zafin azumi, ga zafin rana, eh, ga zafin aljihu.
Wallahi. Wallahi da yawa za ga kala kan hanya musamman an taso daga kasuwa ko kuma an dinga kokawa, kowa ba zai iya haƙuri ba.
Eh, zafin aljihu kaga a wannan karan. Eh, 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 to kowa ba haƙuri. To dole ne ya zama cewa a sani cewa lokuta ne na haƙuri. Eh, a fahimci irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma a yi ƙoƙari rintsa ido game da duk abin da Allah ya haramta.
Kar mu ka ta kalle kalle ko a waya ne ko a fili ne, duk irin waɗannan abubuwa waɗanda ba masu kyau ba ne, shari'a ta hana kallon su, to lallai a nisace su. Sannan kuma a yi ta ƙoƙarin yin umarni da alkhairi, a yi umarni da alkhairi, a dinka hana abubuwa waɗanda suke ainihin munana, kuma ka ribaci zama da salihan bayin Allah. Shi ne ma'ana ko da shi zama kana wajen tafsiri, wajen ashafa ne, wuraren karatuka ga sanan da ake ta ina alkhairai. Shi ne salaha din, dan duk wanda zai zo nan gurin ai mutumin kirki ne.
Kwarai da gaske.
To saboda haka ya zama kana ribatar irin waɗannan al'amura. Sannan a ƙoƙarin kiyaye harshe, kar a yi ta sakinsa cikin abin da ba mai amfani ba. Sannan uwa uba, kiyaye farji. Sannan a yawaita salati ga manzon Allah. Mun dai san cewa manzon Allah sama ya ce duk wanda yi masa salati ɗaya Allah zai ma goma. To a Ramadan kuma ninka fa Allah yake. Ya fi goma. Kuma a goman ƙarshen shi ma kuma ya fi haka. Saboda haka waɗannan lokuta ƴan uwa lokaci ne na yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a yi ta ƙoƙarin kira zuwa ga aikin alkhairi. A yi ta ƙoƙarin kira zuwa ga aikin alkhairi. A dinka taimakawa mutane. Kar a dinka cutar mutane. Sannan wanda duk zama zai aikata alkhairi a dinka taimakonsa. Lokaci ne na mai shi wanda zai ce mai zai aikata din. Kai ma ka ce ba shi ƙwarin gwiwa. To shi ma waɗannan abubuwa suna daga irin abubuwan da ake so a aikata. Sannan kuma ƙoƙarin dawwama bisa ayyukan nan. Duk aikin da ka ɗauko kai ta roƙon Allah, Allah ya zartar da kai a kansa. Irin waɗannan ayyuka da muka faɗa na alkhairi, wannan ka zama ba ka zama wali ba.
Wallahi Allah.
A ce ai zama makarantar kenan.
har bayan
Shi ne ka shigo wata makaranta ne an yi training
ɗinka, ka koma bayan makaranta a canje.
Yawwa. Saboda haka to tun da ka fito kai yanzu mai ilimi ne, to ai kuma sai a ga tasirin ilimin kuma bayan makarantar. To walle waɗannan zama ana yin wannan. Sannan ƙoƙarin kyautatawa maƙota. Maƙota a zauna lafiya. Kuma duk abin da aka san kyautatawa ne ga maƙoci a yi ƙoƙarin yin wannan. Kar in shige abin da ka san na zalunci ne a hannunka na bayi, mai musu da abinsu. In wani haƙƙi ne, nemi su gafararsu, su gafarta maka. Duk abin da ka san kayi mummuna, to yi ƙoƙarin biyar da alkhairi a sannan, yi ƙoƙarin biyar da abin da yake mai kyau. Duk wata amana take hannunka da kiyaye ta. Duk wani alƙawari da yake kanka, yi ƙoƙarin ka ga kana cika shi. Ƙananan yara ka yi ƙoƙarin ainihin wato tausaya musu. Ƙananan yara. Manya ka zama mai girmamawa gare su. Ka dinga girmama manya. Sannan ka yi ƙoƙarin wato kare kanka da kare mutuncinka. Duk abin da zama kariya ga mutunci, zaman kare kai. Ka zama mai kuɓutar ƙirji, mai sanyin ƙirji, kar ka zama mai kwafe, mai gaba a cikin abin nan. Duk ma wani wanda ya maka, yi ƙoƙarin ka yafe. Mu yafe wa, mu zama mai yafiya ga juna. Sannan mu zama masu adalci tsakanin mutane. Duk mutumin da ya gayyace ka kuma sawa'un saukar tafsiri za a yi, saukar da ko kuma a taron buɗe baki za a yi, In dai ba wani abu da yake munkari a gurin, to lallai ana nema ya zama an amsa wa.
Buɗe baki walima. Mutum ya halatta.
Kuma duk wanda ya kawo maka alkhairi, ka yi ƙoƙarin godiya, ka yi mukafa'a kuma sakayya. Dan manzo Allah ya ce duk wanda ya yi muku alkhairi ku yi masa, ku saka masa. In ba ku da abin sakayyar to.
Na'am, wannan shine abin da za a raka.
Masha Allah.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Maraba da Ramadan. Wanda insha Allah a wannan shine gaba ta huɗu, ko in ce makon mu na huɗu a cikin wannan wata mai albarka. Wanda insha Allah malam zai yi mana bayani akan abubuwan da ya kamaci bawa ya raka shi wannan wata na Ramadan, duba da cewa an ɗauko gangara kamar 10 kusan ta ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Akramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yan uwa da shi to shine ainihin zakatul fitr. Da ake faɗa ake cewa zakafin da kai.
Na'am.
Wanda ita wannan zakka farada har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doratu lisa'im min al-lagawi wa rafas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora ta ga al'ummarsa cewa su yi ta Zarar da wato an wayi gari da ake cewa sallar karama.
Sallah. Na'am.
To manzo Allah sama ya ce mai tsarkakewa ce ga mai azumi daga duk wani yasasshen zance da aka yi da wata kwarkwasa. Tunda akwai ɗan abubuwan da za a ɗan yi wanda ba haka aka so a ce an yi shi ba, ko da baki ko da abin nan.
Dole. Ƙwarai da gaske.
To wannan zakatul fitr tana tsarkake kai kanka da ibadar taka daga duk waɗannan rafasu da lago da aka yi, wannan kwarkwasa da aka yi, da wannan yasasshen zantuka da aka yi, duk za ta tsarkake wannan.
Na'am.
Sannan kuma ta ɗo mata masakin, abinci ce ga miskinai. Ba a so ranar farin ciki ce, ba a son aje ana mola, ba a son aje ana nema, ana mola, ana bara.
Ƙwarai, a ce wannan babu, ƙwarai da gaske. Amma kewayawa wannan zai zamanto an sassamu mutane kowa.
A gani? Yawwa, yawwa, in aka kai masa kaga shikenan mutum dama fita zai nemo abin da zai ci iyalinsa.
To kuma gashi Allah ya masa.
To shikenan sai ya zauna. Rana ce ta farin ciki, rana ce ta garar bakin Allah ga bayinsa. To saboda haka duk wanda ana son ita kuma a ba da ita gabanin sallah. Manzo Allah ya ce man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula. Wanda ya ba da ita gabanin abu ta ai sallar idi, to zakka ce Allah ya ba karɓa, Allah ya karɓe ta. Ta zo a daidai, ta yi a daidai inda ake buƙata ita.
Ta yi daidai yadda ake buƙata.
Amma wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min sadaqa. Wanda ko sai bayan an je masallaci an dawo, to shikenan ya yi sadaka ne daga cikin sadakoki.
Ya yi sadaka. Na'am.
Amma waccan ta zama zakatul fitri duhuratul lisa'im da manzo Allah ya faɗa min rafasi min lagaw rafasi, to ba za ta zama a wannan matsayin ba.
Ita ce wata.
Saboda haka ana son a ba da ita ne gabanin wato a je sallar idi.
Na'am.
Eh, gabanin a je sallar idi ake so a ba da ita. To wannan ina daga cikin abubuwan da ake raka Ramadan da shi. Sannan kuma a ƙarshe shine ana biyarwa da shi watan Ramadan da ainihin wato azumin sittin min Shawwal, wanda ake sittin Shawwal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan wa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr.
Na'am.
Duk wanda ya azumci watan Ramadan kuma ya biyan masa da shida ɗin nan na Shawwal, to wannan ya zama kamar azumin shekarar ma gaba ɗaya.
Na'am.
Zai baka lada ninki 10. Kaga ya zama wata 10 kenan.
Ya zama wata 10.
To shi kuma sittin min Shawwal shida, shi kuma za a ninka su 10.
Ai.
Kaga 60 kenan.
60 kenan.
Kaga wata nawa kenan? Wata biyu.
Wata biyu.
Can kuma ga wata 10.
Kaga ya zama 12 shekara.
To kaga 12. To wata 12 nawa kenan?
Shekara ɗaya.
Shekara kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Shekara kenan. To sai kaga ashe in kana son kai gashi nan kayi wata 10, to dan wannan abin da ya rage maka ake so ka cika.
Dan wannan, eh, ka cika.
Shi ne in kai wannan to ladan shekara a cikin falala ta Allah da baiwa ta sa da Allah zai baka.
Gaba ɗaya za ka kewaye.
To wannan shi ne babban abin da ake so. To shikenan da kuma sai kuma ma za ba da Ramadan. Bayan sai kuma ɗorewa, ƙoƙarin ɗorewa akan duk waɗannan abubuwan da ka taho, waɗanda duk abubuwan da wanda muka yi bayani za a tarbi Ramadan da su, da kuma na abwabul khairi fi Ramadan ɗin nan, waɗanda abubuwa ne guda 73 kenan baki ɗaya muka wannan.
Ga abubuwan da aka koyo a cikin Ramadan.
To su ne irin abubuwan da ake so ba yi. To shine makarantar Ramadan, shine training din, amma training ne akan abubuwa 73 kenan tun daga farkon sa har zuwa ƙarshen nasa.
Har zuwa ƙarshen sa.
Eh, shine babban abin da ake nema. Saboda haka ba ya samu wannan, to alhamdulillah an sami duk abin da ake nema, sai dai Allah ya tsorar da mu akan sa, kuma mu zarce akan sa har zuwa kuma ƙarshen rayuwar mu.
Abin da ake buƙata. Kaga idan aka kalla mutum ya cika shekara yana irin waɗannan ayyukan da azumta, ai sai godiya Allah, ƙwarai da gaske.
Allah ya karɓa mana. Na'am. Eh, eh, to ai alhamdulillah kaga ai sai godiya Allah. Duk abin da ake neman Allah ya da sai a gamu da Allah lafiya. Sai zama wala Allah kuma tattaquna inda Allah ya faɗa ɗin nan, manufar da aka wajabta azumin akan to ya samu an cimma wannan abin da ake nema.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sai haka mun gode wa Allah, Allah ya maimaita mana.
Amin.
Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana zuwa ƙarshen sa lafiya din.
Amin.
Kuma duk ibadun da muka yi a baya muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya karɓa, Allah ya karɓa mana.
Amin.
To kuma wannan gida na wannan TV Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Ku ɗauki gaba gaba da ilmantar da al'umma ya wannan wata irin waɗannan al'amura na alkhairai.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙarfafa gidan. Allah ya kuma ya shige gaba, Allah ya riƙo da hannu.
Amin.
Kuma Allah ya saka wa duk ɗan uwa da alkhairi.
Amin.
Allah ya maimaita mana.
Amin.
Aqulu ma tasma'un. Wa astaghfirullahi al-azim li lakum lisa'il mu'minina min kulli dhanbin. Innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kullu amin wa antum bi alf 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 khair.